Sabanin wancananka, na san kun ga kilif ɗin wani da yake cewa wallahi tallahi me san shehuwa ne, ba fa wai annabi ba. Duk wanda yake a zuciyarsa akwai san shehuwa da shehuwa da shehuwa da lissafin fa ba iyaka. To in haka ne a duniya ba dan wuta kawai dan an so shehuwa ne. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani. Yace duk wanda yake son sa, duk wanda ya taba ganin sa dan aljanna ne kuma ba ƙarya. To daga nan suka samo asali. Yanzu kwanan nan rigirgime ya ce duk mutumin da ya shiga ɗariƙa wance, ya ce matarsa ya auri huɗu ya saki, ya auri huɗu ya saki, ya auri huɗu ya saki, ya auri, ya ce duk ƴan aljanna ne. Abin tambaya, shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya fi annabawa? A matan annabawa ba ƴan wuta? Ashe kenan akwai sharaɗi, ba kawai aure ba ne shiga aljanna. Matan Lutu za ta shiga wuta, matan Nuhu za ta shiga wuta. Nuhu ɗaya ne daga cikin ulul azmi na rusuli. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Wa idza akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin. Amma tare da haka matan Nuhu ta farko farkon ma shiga. To kuma ga matar Fir'auna ita kuma za ta shiga aljanna. Tun tana duniya ma aka nuna mata. Ashe magana ba ta aure bace ba. Kakkare yana mutane hankali. Ba ta aure bace ba. To amma wannan wasan da Allah, da wasa da Annabi, da wasa da addini ba za ka taba jin sa ba a wajen Ahlus sunna, sai dai a wajen wancanan ka wallahi. Sai dai a wajen su. Dan antima yayi da wani zai karɓi Tijjaniya bai taba yin wuridin nata ba, kawai yana tafiya sai ya mutu. Inda ya mutun ba a ga binne gawarsa ba, sai ya riɓe a wajen. Gawarsa tsutsotsi suka cinye. An gane ko? To a wajen da ya mutun wai sai ciyawa ta fito, sai wata akuya ta ci ciyawar. To duk wanda ya ci naman akuyar in an yanka shi ma dan aljanna ne. Ta babban mahaukaci, ai na ake wannan ba ɗariƙar Tijaniya ba. Common sense, common sense. Ka daina maganar mazancen ilimi fa. Wai amma masu wannan katobara wai su suke kururuwa wai suna da ilimi, suna shiririta. Wai Shehu Tijjani ya ce karanta Salatul Fati sau ɗaya ya fi saukar Ƙur'ani sau nawa? 6,000. Wai shine aka zo da allo wai za a nuna maka hakan. Wai ƙarya ce za a kare ta da allo. Kuma saboda shirme wai sai a kawo magana Ibn Taymiyyah, wai Ibn Taymiyyah ma ya ce idan ana kiran sallah, addu'ar kiran sallah ta fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. In zaka shiga gida, zikirin shiga gida ya fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. Wannan lissafin ai fili yake. Shin ana nufin ya fi karatun Qur'ani gaba ɗaya ko a lokacin yin sa? Shin addu'ar shiga gida waye koyar da ita? Manzon Allah. Annabi ya san da fifikon Qur'ani, amma in zaka shiga gida bai ce ka shiga kana tilawa ba, sai ya ce ka shiga da addu'ar shiga gida. To wannan ya nuna annabi ne ya nuna fifikon wannan addu'ar a wannan wajen akan tilawar Qur'ani, ba wai tafi Qur'ani ba. Domin manzo Allah ya ce fifikon Qur'ani magana Allah akan duk wata magana da ba ta Allah ba, to kamar fifikon Allah ne akan bayinsa. To amma fa shi Shehu Tijjani shirme ya shirga ƙaryarsa. Shi wannan Salatul Fatih fa babu shi, ƙirƙirarsa aka yi. To yana daga cikin sharrin bid'a ta ƙirƙiri zikirin ƙarya kuma ta bashi falalar ƙarya har ma ya fi na Allah. Da haka ne duk aka ɗauki hankulansu daga me? Daga zikirin Allah, daga zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan kaga mutane suna karanta diwani ko tuntuban harshe ba sa, ina ma Qur'ani suka iya karanta haka. Duk kai wasting energy ɗinka da power ka a wajen karanta maganganun wani, ina ma maganar Allah ka haddace. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Manzo Allah haka ya zo ya ta gaya mana falalar karatun Qur'ani dan mu haddace. Wanda ya karanta harafi ɗaya tak na littafin Allah yana da lada, lada ɗaya kuma ninka shi 10 ake. Manzo Allah ce wala aqulu alif lam mim harf, ban ce muku alif lam mim harafi ɗaya bace ba fa, walakin alifun harfun lamun harfun mimun harf. Alif lam mim kada in ka faɗa lada 30, To wace magana zaka samu wannan ladan in ba Qur'ani ba? Amma saboda ya bata, ya rikice, ya haukace, ƙaryarwa yake karewa, har da wani jadawalin allo na shirme. Duk ka gama wannan lissafe-lissafen ƙarya ce. Kullu bid'atin wa kullu dalalatin, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa. Tuntun manzo Allah ya sa jambiro ya soke, tun kan ai ƙaryan ma ya soke ta. Amma wani ce yake an ba ƴan izala karatu na shirme, yunan nan karatu wannan lissafin shiriri ta taka. Zaru kulla qawlin inda qawli Muhammadin. In annabi ya faɗi magana ba wani lissafi ba, lissafi ya ƙare. Fama aminun fi dinihi ka mukhatiri. Har annabi ya faɗi magana ka ce wai zaka lissafa ta wai da magana shi Tijani? Kai Abdullahi dan Abbas yake karantar da tabi'ai, ƴaƴan sahabbai, zai ce musu annabi ya ce, sai su ce Abubakar ya ce, sai ce kai ina ce muku annabi ya ce, kuna ce Abubakar ya ce, wallahi sama za ta muku ruwan duwatsu ta kashe ku. Manzo Allah ya faɗi magana ba a gwada ta da ta kowa. Amma yau saboda tsabar ƙeƙashewar ido da rashin kunya da rashin mutunci, ba fa wai maganar manzo Allah ba, maganar Allah ma fa ake kwatanta ta. Salatul Fatih Shehu Tijjani ko na Muhammadu Bakari, wai dai ake gwada shi da Qur'ani. Daman tun zikirrukan manzo Allah an sa kafa an share su. Shi daman cewa yayi fin Salatul Fati ta wuce salati Ibrahimi, ya wuce daman magana gwada magana Tijjani da magana Annabi, shi a wajen sa ma tun daman an wuce wannan. Yanzu ta Allah ya tirkaka. Ya ce shi a sallah ma Salatul Fati yake yi, ana tuni ya zare na Annabi ya kawo na Tijjani. Wannan fa shine abin da ake mutane suke rayuwa a ciki saboda tsabar bacewar basira. Allah ya kiyaye. Da haka ya ƴan uwa mu hattara, wallahi duk wanda ya yarda cewa Salatul Fati wahayinsa aka yi wa Muhammadul Bakari bayan Annabi ya bar duniya, wallahi kafiri ne. Kaulan wahidan. Yadda da cewa za a yi wa wani wahayi bayan manzon Allah, wahayin shari'a, wallahi warware shari'ar manzon Allah ne, kafirci ne. Kaulan wahidan. Yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan manzon Allah, yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka dai ya ƴan uwa mu hattara, mu gane cewa addinin musulunci ba abun wasa ba ne ba, Allah da manzo ba abun wasa ba ne ba. Da haka wannan sahabi ya ce in qutiltu, idan an kashe ni a wajen jihadin musulunci, fa aina ana, ni ina zani? Qala, sai annabi ya ce fil janna, aljanna zaka. To wannan mutumin wane ne? Wasu ruwayoyin sun nuna shine Anas ibn Nadar. Anas ibn Nadar kawu ne na Anas dan Malik, kawu ne na Anas dan Malik. Kuma wannan abin ya faru ne a yaƙin Uhud kamar yadda hadisi ya nuna. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ne sahabbai sun yi sahu za a fara yaki. To kun san komandojin yaki suna shiga suna yi wa sojojin su magana, ayi kaza, kar ayi kaza, kar ayi kaza. To cikin abin da Annabi yake faɗa na hudubobi kafin a fara gwabza yaki, sai shi wannan sahabin ya daga hannu ya tambaya, ya ce amma aikin Allah, yanzu an kashe ni a wannan dagar ina zani? Sai ce aljanna zaka. To shi kuma a lokacin yana cin dabino, sai ce aljannan zan tafi? Yace to wallahi in haka ne ba zan tsaya in gama cin dabinan nan ba, in na tsaya na gama cin dabinan nan na bata lokaci. Da haka fa alqa tamaratin fi yadihi, sai watsar da dabinan da suke hannunsa, thumma qatala hatta qutila, ya shiga fagen daga akai ta ɗauki ba daɗi da shi har sai da aka kashe shi, har yayin shahada. A wani kaulin ya ce wallahi ni ko ina jin kanshin aljanna a bayan dutsen Uhudin nan. Aljannar da annabi yake gaya mana wallahi ina jiyo kanshinta a bayan dutsen Uhudu. Ya fita ya je aka yi ta gwagwarmaya. A ruwaya gaba ɗaya jikinsa sai da aka yi kace-kace da shi, sai da ya zama ba a iya gane gawarsa ba, sai da ɗan yatsansa ne kaɗai na babba na ƙafa, babban ɗan yatsansa na ƙafa ko na hannu, yana da wani tabo na ciwon da ya ji tun yana yaro. To akwai wata ƴar uwarsa, yayarsa ko ƙanwarsa, ta san wannan taban, da taban ta gano shi. Amma yadda aka yi kace-kace da gawarsa saboda yadda ya ta ɗauki ba daɗi yana kutsawa dan ya samu aljannar, sai da ya zama duk kamanninsa sun canja. To waɗannan sahabban yau su ne yara suke zuwa a titi suna zagin su.
Wanda a yau inda ba dan Allah da rahamarsa da jin kansa ya azurta manzon Allah da waɗannan gwarazan bayi ba, da yau mu a irin ƙasashen mu ba mu san me muke bautawa ba, da ba mu san kanmu ba. Saboda manzon Allah bai zo ƙasashen mu ba, annabi bai zo Afirka ba, bai je Turai ba, bai je Asia ba, annabi a iya ƙasar Larabawa, Makka da Madina da Ta'ifa ya rayu. Waɗannan sahabban su ne waɗanda suka yi kukan kura bayan manzo Allah ya bar duniya, Allah ya watsa su a duniya suka kai saƙon. Domin a zamanin babu social media, ballantana ka ce annabi an ga wa'azinsa ta social media, ko kyamara ta ɗauka, ko jarida ta ɗauka, ko tauraron ɗan adam ya ɗauka. A'a, su waɗannan ɗin su Allah ya yi amfani da su a matsayin social media. Su suka bar garuruwansu, suka bar jin daɗi, suka bar ƴan uwa, suka taho suka yaɗa da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau tukuicin da yara ƙanana a cikinmu wanda ba su san kansu ba ake koya musu sharri suke musu kenan. Shi yasa duk wanda ya ɗau wannan hanyar ta ya ci mutuncin sahabbai, wallahi burinsa ba zai taɓa cika ba a duniya. Kuma ku duba ku gani, burinsa ba zai taɓa cika ba a duniya. Zai dai ta baƙin cikin, saboda a ka'idar Allah ba wai sahabi ba fa, ko mutum ne Allah ya masa farin jini a lokacinsa ka ce za ka ja da shi, ɓata lokaci za ka yi ta yi. Ku lura da kyau, Bahaushe ya ce mai laya kiyayi mai zamani. Wani kawai Allah ya ara masa dama ko ta iskanci ce yana tsaka da yinta, ka ce wai zaka ja da shi, wallahi ɓata lokaci zaka yi. Shine Bahaushe ya ce hassada ga mai rabo taki. To ballantana sahabbai, fallazina awaw wa nasaru, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhina unzila ma'ahu. Wa'annan ka ce da su zaka ja? Yo kai baka da hankali. Allah ne fa ya ce duk makiyin annabi Allah zai yanke bayansa. To su mutanen nan har yau shekara 1000 in an ambace su sai dai a ce Allah ya ƙara musu yadda. Wannan ya nuna makiya ne ko masoya ne? Ai in makiya ne Allah ba zai ba su su kai wannan labarin ba. Yau ina Abu Jahal ya kai labari? Ina Abu Lahab ya kai labari? Ina Uqba dan Abi Mu'ayt ya kai labari? Ina Walid dan Mugira ya kai labari? Wasu gaba ɗaya ko da suna fada ƴaƴa, amma yanzu ƴaƴansu ba su isa su bugi ƙirji su ce mu ne ƴaƴan wane ba, saboda yadda Allah ya datse bayan su, saboda sun ja da annabi. To inda waɗannan sahabban da yau kuke zagi makiyan annabin ne kamar yadda kuke faɗa, wallahi da Allah ba zai bar sunan su ya kawo yanzu ba. Saboda alƙawarin Allah ne, duk wanda ya ja da ma'aiki Allah zai datse shi. To amma ku ba kwa lura, buƙatar ku ba ta biya, burin ku baya cika, kullum baƙaƙen kaya, baƙar zuciya, baƙar wahala, baƙin talauci, ciki baƙi, waje baƙi. Wannan bai ishe ku izina ba kuwa? Anya. Allah ya sa mu gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Magazi, babun ghazwati Uhud. Hadisi mai lamba ta 1242, hadisu Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama aqwaman, manzo Allah ya tura waɗansu mutane min bani Sulaimi, ɗan kabilar Banu Sulaim, ila bani Amir, izuwa wata kabilar ita kuma sunansu Banu Amir, fi 70, cikin adadin mutane 70, su ne wanda aka fi sani da ƙurra'u. Me yasa ake kiransu da suna ƙurra'u? Malamai suka ce saboda ɗayan biyu. Abu na farko, saboda zaƙaƙurancin su wajen karatun Qur'ani. Daga nan ne duk makarancin Qur'ani ake ce da shi ƙari'u, jam'insa shine ƙurra'u, daga qara'a ya qara'u ne, makaranta. Ko yanzu a cikin mu mahaddatan Qur'ani me ake ce da su? Makaranta. Wannan suna ne mai asali tun a zamanin Annabi, ana ce da su qurra'uz zuha. An gane ko? Wasu makaranta ne zakakurai masu hadda Qur'ani cikin sahabbai, sun ɗari kowa, su mutum 70. Waɗansu malaman suka ce a'a, duk musulmi a lokacin ana ce da su qurra'u, masu karatu, saboda su Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su da wani littafi da suke karantawa. Shine Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Saboda su Larabawa ana ce da su ummiyai. Yana daga cikin ma'anar ummiya shine ba sa karatu. Inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsubu. Haka Annabi ya ce mu al'umma ce ummiya Larabawa, Ba ma karatu, ba ma rubutu. Su sun fi damuwa da haddace abu aka, amma ba su damu ba da su rubuta su ajiye. An gane ko? Ba su damu ba kuma su yi takara su ajiye. A'a, su komai kawai in an haddace aka shi kenan. To shi ake kiransu da suna ummiya.